Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Rahotanni na haska tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ya fara tsintar talatarsa a Laraba, la'akari da matakin jam'iyyar SDP na yi masa iyaka da alakanta kansa da jam'iyyar. Jam'iyyar ADC, inuwar jigajigan masu hamayya a Najeriya, na ci gaba da samun tagomashin magoya baya daga dukkanin jam'iyyun siyasa.
A APC mu mun yi hannun riga da ita, ba ma APC, ba ma APC, ba ma APC.
Saboda APC na muna cikin ta tuntuni ba a taimako.
Ai idan ana gwamna so 20, Sanata Malam Uba Sani sai dai in ya gaji ya karya kujera a jihar Kaduna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abba Mika Ali Dandamu ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Mu ɗora tukunyar gautan na wannan rana da wani labari mai cin karo da juna da ke haska cewa jam'iyyar SDP mai alamar farin doki ta ja layi a tsakaninta da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i. A wani labari da kafar DW Hausa ta wallafa, ta ruwaito cewa jam'iyyar ta SDP ta kori El Rufa'i tare da haramta masa alakanta kansa da jam'iyyar na tsawon shekaru 30. Sai dai ya zuwa haɗa wannan shiri babu wani hanzari daga ɓangaren Nasir El Rufa'i, duk ko da yake labarin na zuwa ne a gabar da mutane irin su El Rufa'in suka aminta da sabuwar tafiya ƙarƙashin jam'iyyar ADC domin kawar da gwamnatin Tinubu ta jam'iyyar APC. Kuma da alama jam'iyyar ta ADC karanta na ci gaba da kama zakuna, domin ko a nan jihar Kaduna akwai labarin da ke nuna cewa John Ayuba, wanda ya yi wa Ashiru Kudan mataimaki a takarar gwamnan jihar Kaduna da suka yi a jam'iyyar PDP a shekarar 2023, ya fice daga jam'iyyar PDP tare da komawa jam'iyyar ADC. A wani rahoto da jaridar Punch ta wallafa, ta ruwaito Ayuban ya tabbatar da sauya shekarar tasa ta cikin wasikar da ya aike wa shugaban jam'iyyar PDP na unguwar Gayya da ke karamar hukumar Zangon Kataf. Cikin dalilan da John ɗin ya dogara da su akwai zargin rashin jagoranci da cin amanar jam'iyya daga manyan jigajigan jam'iyyar a matakin tarayya. Kuma wannan dalili nasa bai zama na daban ba cikin irin dalilan da wasu cikin masu riƙe da mukamai a jam'iyyar APC a gundumar Kawo ta karamar hukumar Kaduna ta Arewa ke bayyanawa cikin dalilansu na tsallake jam'iyyar ta APC. Mu fara da kalaman Sani Badamasi Usman da ke cewa tsawon lokaci da suka ɗauka suna hidimta wa jam'iyyar ta APC babu wani ganima duk da yaƙin da suka yi mata.
Sunana Sani Badamasi Usman, wanda aka fi sani da Sani Dogo, tsohon sakataren tsare-tsaren jam'iyyar APC a mazaɓar anguwar Dosa. Tun daga lokacin da aka ƙirƙiri jam'iyyar APC 2015 zuwa yau muke ma jam'iyyar APC hidima. Kowa ya sani wanda ke siyasa a anguwar Dosa, ko da kuwa a wace jam'iyya kake. Ba wani wanda ya zama wani abu wanda ba da sa hannu ba. Amma abun mamaki, wayannan mutanen mun zo mun yi rubutu mun ce mun haƙura mun bar jam'iyyar APC tunda talakawa ba sa yi. In ko dan talaka muke mu ya kamata a ce mun haƙura. Kuma rubuta mun tura mu duniya cewa mun haƙura, kuma wannan shine matsayin da muke, mun haƙura. Amma abun mamaki sai gashi an zo ana yawo da mu an ce wai an ba mu fili da naira 150,000 50 mun dawo jam'iyyar APC. Wannan magana ba gaskiya ba ne.
Ina gaskiyar labarin da ke yawo cewa wasu ne suke tarsasa muku cewa ku bar jam'iyyar APC?
A'a, babu. Mu wannan ra'ayin mu ne, ai siyasa ba wanda ya kawo mu, mu kawo kanmu. Mu ne muke da ra'ayin siyasa kuma muka shigo muke yin ta yanzu.
Amma duk irin alherin da jam'iyyar APC ta muku a da ranar tsaka ku ce kun bata.
To ka kalle ni mana, inda da alherin ai da ka gani.
Amma an ce an baka fili.
In an ba mu fili a fito mana a nuna mana inda ai duk wanda za a bashi fili a gwamnatance ana bashi ofa ko da sunan shi. To sai a zo a nuna mu duniya ofar da aka ba mu gata.
Amma ce an ba da miliyan 2 a raba muku. Ina gaskiya wannan labarin?
A to su nemi inda kuɗaɗen suka shigo. Ai ka san an ba da kila suna nan za su biyo wani step ne, to kila ta mukale a wani gu. Amma mu da muke magana a nan gurin ba wanda ya ba mu naira ɗaya, ba mu gumi ko ban kowa. Idan kuma wani mutum ya ce ya ba mu, to sai ya zo ya faɗi inda ya ba mu da lokacin da ya ba mu, a shirye muke. A APC mu mun yi hannun riga da ita, ba ma APC, ba ma APC, ba ma APC.
Sunana Yusuf Umar, wanda aka fi sani da Obasanjo. Na yi sakataren wannan jam'iyya mataimaki sau biyu, kuma yanzu ni chairman ne na zuwan, kuma ni ne shugaban duk wani mai dangwala ƙuri'a a wannan anguwan. Da yawunsa nake magana. A yanzu ba ma APC, saboda APC na muna cikin ta tuntuni ba a taimako. Mu muna da yara da suke bayan mu, idan suna da matsala suka same mu marasa da za mu je. Mu ma ba a taimake mu ba tunda muka fara. To kuma yaran mu suna complain, ko mutanen gari ma ba sa jin daɗi. Ai dukkan su ba su da amfani. Musamman wannan dan majalisar namu ba shi da amfani. Ni ban taɓa gani tun da aka dawo demokaradiyya ma dan majalisa irin wannan ba. Bai da amfani, ba wanda ya taimaka sai kanshi. In kuma akwai shi kenan sai a zo a gaya mana.
Duk da irin alherin da yake muku.
Mu ba mu gani ba.
Za Su ce fa kabba ku zama kaza ciki goge baki.
Ko ita ma sai ta ci take gogiya, to mu ba ce mata mu goge bakin.
Akwai labarin da ke yawo cewa an ba ku naira miliyan 2 ku raba iku iku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yanzu dai wanke ji ba wanda ya ba mu ko sisi, kamar mu yadda ba wanda ya sa muka fita daga wannan jam'iyya, haka ba wanda ya ba mu ko sisi. Kawai dai an kira mu, mun je an yi taro, an tara mana, mun zo an yi labarin siyasa, ba wanda aka ce mu kuma muna nan a matsayin da muke, mun bar jam'iyya, mun bar ta kenan.
Amma idan aka zo aka zauna aka sasanta, akwai yiwuwar ku da wannan gaba?
To ai ta wannan jam'iyya haka take dama, yaudara ne kawai. Ko da an zo an ce an sasanta ko wallahi yaudaran ku.
Yaudarar mutane dama kuke a baya?
Ai da muna kyautata zato ne, to kuma yanzu an samo makareta, to kuma ina muna ciki.
Yanzu sabon tafiyar da kuka runguma akwai haske?
Akwai haske, saboda yanzu wannan rizanin da muka ce mun yi, kawai duk inda muka bacin gari mutane murna suke, suna jin daɗi, suna mun gode, mun gode, mun gode, Allah muku albarka.
Ko nawa kuka fita?
A sofa dai yanzu mu 17, amma ni yanzu da nake a matsayin na shugaban 'yan dangwale, in na gama wannan zan je in saki list ɗin sama da mutum 150 wanda suka sa hannu sai ta sun bar jam'iyya mutanen.
Wasu kenan cikin waɗanda suka tsallake jam'iyyar APC a gundumar Kawo sakamakon zargin jam'iyyar da rashin mayar da biki. Wataƙila irin wannan matsala da mutanen Kawon ke bayyanawa ga jam'iyyar ta APC ya sa tawagar mai taimakawa gwamna ɓangaren rediyo Honorable Ashir Sani Hussaini garzayawa bakin dogo domin ɗinke barakar da ta kunno kai na barazanar da wasu 'yan kasuwar ke yi na barin jam'iyyar ta APC. Ga dai yadda wasu shugabannin 'yan kasuwar ke bayani.
Sunana Alhaji Ɗayyabu Isiyaku, wanda aka fi sani da IBB, chairman na masu sayar albasa na jihar Kaduna. Tafiyar wannan gwamna in tabbatar da cewa Uba Sani mutum ne wanda duk inda yake yakan tsayawa ya kamanta adalci, kuma shi yayana chairman Zion ya zo nan gurin bisa abubuwan da suka faru, shi sa muka kira wanda ya yi wannan program din, duk da dai kusan shi ne wanda yake dan ɓangare a nan, muga cewa a matsayin yadda muke amana, kuma wannan tafiyar ta amana, wanda muna ganin cewa in Allah da a wannan gwamnatin ba wani abu wanda za mu je mu kai mutu kuka wanda bata yi mana ba. Sannan muka yi mamakin cewa har wanda ka cikin mutum ɗaya ya biya tara wasu wanda ba 'yan kasuwa ba wajen kusan su 100 da wani abu sun je suna cewa sun fita a cikin wannan jam'iyyar. Shi sa muka kira shi muka ce a garin yaya wannan abu ya faru? To alhamdulillah ya gaya mana cewa lallai kamar yadda aka faɗa an yaudare shi ne, daga baya kuma ya zo ya bada haƙuri. Ina ganin har ya ɗayan program ma akan abubuwan da ya yi. Insha Allah mun ja mai kunne akan saboda wannan tafiyar in Allah ya da tafiya ce tsintsiya ɗaurin ki ɗaya, wanda insha Allah Uba Sani ko ne. Wannan abu da ya faru, wasu ne wanda suke ganin cewa wani abu yana nema ya faru a bakin dogo, kuma muna kai kukan da kanshi ciyaman ya tashi ya zo nan, kuma kaɗan zagaya da shi kuma ya gani, kuma insha Allah har ya magana cewa za mu zauna da shi akan matsalan bakin dogo.
Sunana Haruna Maja, auditor na Internet. Akan wannan abin da ya faru, gaskiya ba mu ji daɗin shi ba. Ka san kana shugabanci a waje za ka yi ta samun ƙorafe ƙorafe. Kana gode ciyaman ya yi magana, ya san cewa wannan mazaɓa tamu ba a taɓa samun matsala a akwati ba. Kuma mu sai dai wanda za mu iya gaya mawa ya zo ya zaɓa. Ni nan ɗan mazaɓa ta Tudun Wada constituency ne. Yana so gwamna ya gane cewa mutanen shi ne 'yan bakin dogo. Kafin ya zama sanata tun yana political advisor, da hannuna muka dakatar da dan wadan mu saboda dalilin shi. Ina so ya gane cewa mutanen shi ne a cikin wannan kasuwa tamu mai albarka. Kan wasu mutane su zo su firgita mai mutanen da suke cikin wannan kasuwa. Ina miƙa sako ne wannan.
Sunana Barilsa Awal Usman, PRO ne albasa. Mun ji waɗansu maganganu da waɗansu ke yi, suna cewa wai sun fita daga jam'iyyar APC sun koma wata jam'iyya. Mu ne 'yan halaliyar APC wanda mai burji a Kaduna South. Akwatunan yankin kasuwa gaba ɗaya mu muke kula da su, kuma has down ba mu taɓa faɗuwa zaɓe ba. Mun yi mamakin abin da waɗansu suka zo suka ce wai sun fita daga cikin jam'iyyar APC, wai sun shiga wata jam'iyya, ma mu san ta ba, ƙungiya muke kiranta. Dan mu yanzu a jihar Kaduna mu san wata jam'iyya da ta wuce jam'iyyar APC ba. Da matanmu da mazanmu, to shine muka zo mu nisanta kanmu da wa'annan mutane saboda ba mu san su ba, ba mu san daga inda suka fito ba. Muna kira ga mai girma gwamna Uba Sani, Balaraban gwamna, wanda mu mun yadda da shi, mun yadda da al'amuran shi. Tun da ya hau mulki shekara 2, babu inda mutum zai ce an yi rusau, ba irin gwamnatin baya ba ce.
Wasu kenan cikin shugabannin 'yan kasuwar bakin dogo ke ƙara tabbatar wa duniya da mai taimakawa gwamna ɓangaren rediyo Honorable Ashir Sani Hussein zama daram cikin jam'iyyar APC. APC da a yankin karamar hukumar Igabi ke ci gaba da samun karbuwa, musamman da a garin Mando muka hango wata ƙungiya mai son ganin an sake zaɓen shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da Malam Uba Sani, wanda Suleiman Muhammad Mando ke wa shugabanci ƙarƙashin jagorancin babban sakataren dindindin a ma'aikatar kula da harkokin ƙananan hukumomi Dr. Mahmud Lawal, suka gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryen taro domin jaddada goyon bayansu ga tafiyar APC. Ga dai abin da shugaban ƙungiyar Dr. Mahmud Lawal ke cewa.
Ba mu da wani ɗan takara ko wani shugaba a tafiyar mu ta APC da ta wuce Sanata Malam.
Gaskiya ne.
Duba da cewa shi ma faɗan Igabin nan ne. Idan muka tuna baya, tun yana sanata babu wani local government a cikin sabon local government da ya riƙe su a matsayin shi na sanata da ta fi benefitin irin Igabi.
Gaskiya ne.
Muka duba da cewa ka duba duk yadda za ka duba Turunku, sai da aka kai musu abin da ake kira ICT center. ICT center nan a yau idan ka duba ta, tana amfani da mutane wuri ko da ta wuri ɓangaren da za a ce za a yi wannan exam din ne, irin da ake kira na JAMB, da ake kira na NECO registration, da irin abubuwa da ake yi irin wannan da ake na shiga aiki da ake yi yanzu na paramilitary, za ga mutane za su iya zuwa wannan center ɗin su karu. Abu ne wanda yake na ci gaba. Aka duba shi ta wajen Kwarau, wurare da yawa, ta ɓangarorin asibitoci, primary health centers nan ya taimaka. In aka duba ta wajen ba da transformer, ta wajen yi wa mutane ba su scholarship, duk wannan ina maganar a baya ne lokacin yana sana. To bare yanzu da ya zo gwamna, abubuwan da ya kawo mana a shekara 2, ina ganin a tun lokacin da aka dawo democracy 1999 ba mu taɓa samun su ba a fiye da wannan.
Gaskiya ne.
Asibitocinmu, makarantunmu, hanyoyi, kusan hanya duk lokacin da za a buɗe ta ko za a yi wani abu za ga Igabi ne. Hanyar da ya fara buɗewa ga ta can, ta hanyar da ake magana na Wajen Sabon Birni.
Gwaraji.
To yanzu ka duba, an haɗo hanya tun daga Kajuru za ta shigo har Igabi. An buɗe wannan har Gadon Gaya, Igabi Local Government. Mu duba sauran ƙananan ƙananan ayyuka da ake yi da kuma waɗanda aka zo aka auna za a yi mana. Babu daidai ward ɗaya, biyu, uku a Igabi za ka cewa an je an auna wurare za a yi musu aiki, ko za a yi musu gada, ko kuma za a yi musu hanyoyi. Tun kama daga feeder road zuwa abin da ake nufi da tarred road ɗin da ake magana. Waɗannan abubuwa ne da za mu gane cewa wannan fa shekara 2 ne aka yi waɗannan abubuwa. Idan ya gama shekara biyun shi, abin da za mu samu za su faɗi.
Bayan jawaban shugaban ƙungiyar Dr. Mahmud Lawal, shi ma a nashi jawabin Honorable Ibrahim Bello Rigacikun, babban mai baiwa gwamna Uba Sani shawara kan harkokin masarautu, ya tofa albarkacin bakinsa.
Amma mu yayin ga local government, ba abin da za mu ce ma gwamnan sa Malam Uba Sani sai dai mu ce mishi Allah saka mishi alheri. To ina son tabbatar muku da ido na da kafa na, na ɗora maka na shi mai girma fansa ya sani na je wurare ya fi 21 wanda bawan Allah ne ya kawo mana Igabi local government. Mun san cewa an yi a wasu sauran 22 da an yi, amma bikin da ake a gidan kuma shine biki ba.
Tabbas.
Yanzu za mu tashi ne mu je muna hidima 'yan sangare a Igabi local government. Duk cikin ku na wuri duk APC ya zama wajibi gare shi. Eh, mashi addu'a, Ubangiji Allah ya kare shi da sharrin masharanta. Ubangiji, wannan muradi namu da muke so, wannan tagomashi da muke gani ta a shekara 2 ya ji buga mana abun arziki wanda ba mu taɓa ganin gwamnati da ya mana a Igabi local government ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sojoji ga 'yan siyasa ba a wani gwamnati gani ba. To da shi gwamna malam yana da special interest saboda ya san Igabi a siyasa mun ji kwata yanzu yana ya fama mana ruwa. So tsakanin mu sai godiya da fatan alheri da haɗa kai.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun kenan, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin masarautu. Kuma daga karamar hukumar Igabin ne za mu leƙa karamar hukumar Jama'a, inda alifidin Jama'a Dr. Bashir Idris ke miƙa godiya ga masarautar Jama'a da sauran 'yan uwa da abokan arziki bisa shirya masa walimar taya murna akan mukami da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake bashi. A cewarsa, kalamai ba za su iya bayyana farin cikin da yake ciki ba.
Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, yau an yi min grand reception ne na masarautar Jama'a da 'yan uwa da abokanai bisa ƙarin shekara 4 da gwamnatin tarayya ta bani a ma'aikatan da nake rijistra. To gaskiya ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka musu alkhairi. Ina matukan farin ciki yau, tunda kaga gwamna ma ya so ya zo, amma saboda uzuri bai samu zuwa ba, ya turo mataimakiyan shi, ya turo kwamishinoni wajen guda uku da head of service, duk sun zo. To kaga na ji daɗi. Mai martaba sarkin Jama'a yana wajen, manya-manyan 'yan siyasa na jihar Kaduna da kudancin Kaduna, akwai chairman committee sun zo. To ba abin da zan ce sai dai ce na gode ma Allah bisa karramawa da mutane suka yi mun. Ban ɗauka ina da mutane haka ba sai yau, abin ya ban mamaki. To muna fata Allah ya mana jagora.
Wannan abu ke nuna musamman ga idan mutum ya samu jagoranci?
To gaskiya ne, abin da nake tunani na farko, mutum ya tafi da mutane kuma ya yi abin da zai iya yi. To.
Zai taimake shi. Mukami na wani lokaci ne, ko shekara nawa kai akwai ran da za ta kare, ko aikin gwamnati ne daga shekara 1 shekara 35. Amma kullum abin da nake cewa, ka riƙe mutane, ka yadda nemi yadda mutane, kuma kullum ka riƙe waiwayan bayanka. Kar ka samu wani mukami ka manta da bayanka. Kuma akwai jama'an da ka taimaka kalma ɗaya suka ce sun gode, Allah sai ya sanya ma kalman albarka. To abin da na kalla kenan na yi, wanda nake kyauta zaton shi yasa jama'a suka zo suka mara mu baya a wannan lokaci.
Yaya wannan abu zai kara ma azama wajen ci gaba da?
To alhamdulillah, ƙarin mun da aka yi, kaga an ƙara ƙalubalanta na ne. Idan na yi abu biyar ne yasa gwamnati ta ƙara mun, to zan yi tunanin ƙara biyar ne zama 10. Saboda kullum ɗan adam Allah ya ba mu aron ran, ba muna tunanin mu tsaya inda muke ba ne. Kar ka kalli kana mukami, kan kalli yanzu shekara 4 ya rage mun, in na yi ba komi. Da wataƙila ina yi ne saboda a ƙara mun. To yanzu sai in daɗa ninka abin da na yi, saboda menene? In Allah ya ga dama zai musanya mun da wani kujeran da ya fi wannan. In Allah ya ga dama sai ya sanya ma aikin da na yi albarka, ko da ba na aiki sai in ji. To kaga wannan abubuwan ne yasa nake kallon idan abin da muka yi kenan Allah ya sa ya karama mu, kuma in Allah yadda muna roƙon Allah da addu'o'inku, Allah ya taimake mu nunka abin da muka yi.
Me ya kiran ka ga waɗanda suke riƙe da manyan mukamai irin naka?
To kullum kiran da nake ma manya 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, masu kuɗi, duk lokacin da Allah ya rufa maka asiri ba kai kaɗai ba ne, kowa na da haƙƙi.
Dr. Bashir Idris kenan, lafiyadin jama'a da ke mika godiya ga masarautar jama'a da 'yan uwa da abokan arziki da suka shirya masa walimar taya murna. Daga wannan mu dawo tsakiyar birni da za mu ɗauki kalaman Injiniya Sani Ɗan Barno, sarkin yaƙi kuma shugaban ƙungiyar matasa masu fatan gwamna Uba Sani ya maimaita, wanda ya shigo da yabo ga mai girma gwamna akan aikin agajin samar da taki da za a ƙaddamar da fara rabawa a ƙarshen makon nan. Sarkin yaƙi ya ce waɗannan ayyuka na ci gaba da fito da nagartan gwamna Uba Sani da sauran wasu masu makamai da ke tama masa.
A harkar wannan taki da za a raba, domin ƙarƙashin jagorancin shi kwamishinan gona na jihar Kaduna, mai girma gwamna ya ba da umarni su je su ta tsare-tsare, zuwa ran Asabar za a kaddamar da raba takin nan a jihar Kaduna, wanda taki ne wanda trailer 300, ba trailer 3 ba ko trailer a'a, trailer 300. Saboda haka muna jin mai girma gwamna bisa taimakon manoma da yake a jihar Kaduna, domin taimakon manoman da yake shine yasa kaga abinci na sauƙi a jihar Kaduna. Trailer 300 ake magana.
Sauka Kaduna?
Tana nan a sto, ko ƙananan hukumomi an kai musu nasu, ƙungiyoyi akwai nasu, manyan manoma akwai nasu, ƙananan manoma akwai nasu. Saboda haka muna jin mai girma gwamna maganar taki an gama. Kaga a yanzu haka al'ummar karamar hukumar Kubau manoma ne. Kin weekends ɗin akwai tarurruka da suka dinga yi na godiya, suka aiko da saƙon godiya ta hannun mai girma jagoran su, accountant general, da shugaban karamar hukumar su mai amana, Honorable Sala Banki, cewa su kai sako wurin mai girma gwamna na godiya. Su manoma ne, saboda haka suna jinjina mai girma jagoran siyasar su, Honorable Bashir Zuntu, accountant general jihar Kaduna, da dan amanan shi shugaban karamar hukuma, bisa abubuwan arziki da suke musu a Kubo. Haka a karamar jama'a local government, ta hannun shugaban karamar hukumar Honorable Peter Tanko, mutanen jama'a su ma manoma ne, kowa ya sani manoman citta da shinkafa da saboda haka su ma sun ga taki ya riga ya iso, ya zo su da local government, suna godiya ga mai girma gwamna ta hannun shugaban karamar hukumar su. Yanzu dan takarar majalisar tarayya na Sanga Jama'a, Honorable Beguwa, shi kanshi akwai taki da ya siya a madadin shi na dan takara. Akwai dan majalisar da yake kan kujera ba a ganin shi, amma Honorable Beguwa ya siyo taki da kayan gona da kayan noma da magunguna ya raba a madadin mai girma gwamna. Saboda haka Honorable Beguwa, kai ma muna maka godiya.
Amma injiniya, ina kuke ta wannan kumfan baki ana cewa kun ci taliyar ƙarshe?
Alhaji, ai na aka ci ai taliya yanzu aka fara. Mai girma gwamna, ai idan ana gwamna so 20, sanata Malam Uba Sani sai dai in ya gaji ya karya kujera a jihar Kaduna, domin ba taɓa yin gwamnan da ya aiki da sanata Malam Uba Sani.
Anya 4 plus 4 ɗin nan za ta ba da takwas kuwa? Anya ba huɗu za ta bayar?
Ai ta riga ta bayar. Alhaji, wa zai iya jihar sanata Malam?
Coalition da kuke gani yanzu gaban ku bai faɗi.
Suwa ya coalition din?
Jigajigayen siyasa.
Suwa? Ka kira mun suna mana, kamar wa?
Tsofin gwamna ma.
To Alhaji, duk abin da kaji, ai a duk wani abin da kaji an ce maka foma foma, mugun zance. Ai inda Nasiru El Rufai ya zama foma, yanzu jami'ar SDP ba ta kore shi ba? Kwanan nan zaka ji ita ma ADC ta kore shi, daga nan zai zauna bai da dama, shi ba dan siyasa ba ne. Ya kamata
Gwamna zai tsaye da yaransa ne su kada.
A ina ya gama gwamna?
A Kaduna.
Ya dai rudin shi ya tafi. Ai bai gwamna ba. San da yake gwamna kaji ana raba wannan kayayyakin arzikin? Mutumin da ya hana tallafi, ya hana kai mutane maka, ya hana raba taki, shine zaka ci ya ga ai bai gama lafiya ba. Alhaji, wanda zai fiya zai gama lafiya shine sanata Malam Uba Sani. Yanzu ka duba satin da ya wuce muna karamar hukumar Ikara, kuɗi aka fito da shi a fili, mai girma gwamna ya ba da umarnin shugaban karamar hukumar Raja ya je ya raba mutane kuɗi a fili. Kwanakin ba a karamar hukumar Kubau, matar gwamna ta je a madadin gwamna da accountant general da shugaban karamar hukumar sun raba kuɗi a fili. Haka shine siyasa. Amma mutumin da ke in ya ji labarin ma ka ba da kyautar kuɗi sai ya kore ka a lokacin da ke gwamna, shine gwamna.
Injiniya Sani Ɗanbarna kenan, sarkin yaƙin gwamna Uba Sani.
Shi kuwa Hamza Aminu ɗan Zaria kira ya shigo da shi ga al'ummar ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru da su yi fitan faran ɗango a ranar 16 ga watan Agusta domin su zaɓi Honorable Fidelis Joseph Bagudu mai takarar kujerar ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin a zaɓen cike gulbi da ke tafiya inuwar jam'iyyar APC. Dan Zaria ya ce duniya ta shaida yadda Bagudun ke shayar da al'ummar roman demokuraɗiyya. To ina ga a zaɓe shi a matsayin wakili? A cewarsa ya cancanta da wannan mukami.
Dalilin da yasa na ce musu su zaɓi Honorable Joseph Fidelis Bagudu shine saboda Ikene ya tafi, Ikene ya dawo. Dalili shine irin abin da Ikene ya dinga ma al'umma kafin a zaɓe shi. Haka Honorable Fidelis Joseph Bagudu shi ma ya dinga yin ma al'umma kafin zuwa wannan lokaci da ya zama shine ɗan takara na jam'iyyar APC a zaɓen kai da halinka da ke tafi.
Ko dai sai da ya ga bukatarsa ta zo.
Ba wani maganar sai da ya ga bukatarsa ta zo. Kowa ya sani Bagudu sai da aka koma ana ce mai sai mai sola. Bagudu sai da aka koma ana ce mai sai mai injin nika. Bagudu sai da aka koma ana ce mai sai mai bohol. Kowa ya sani Bagudu sai da aka koma ana ce mai sai mai shinkafa. In har ka san Ekene, tun kafin Ekene ya sa hashashin takara na House of Reps yake ma mutanen Cikun da Kajuru hidima. Haka in ka san Honorable Fidelis Joseph Bagudu, tun kafin Honorable Joseph Bagudu ya sa hashashi na takara na House of Reps yake ma al'ummar Cikun da Kajuru hidima, wanda yake shi Bagudu kullum in ya kalle ka tunaninsa shine za a iya taimake ka.
Amma na ganin kuna da ƙalubale a wannan yanki, yanzu ba naku ba ne.
Wace irin ƙalubale muke da ita?
Ba za ku iya kawo shi ba a kujerar.
Kamar wa ya gaya maka haka? Bayan in baka manta ba an yi zaɓen by election na dan majalisar jiha. Mutanen Cikun sun fito kwansu da kwarkwatansu sun zaɓi dan majalisa. Honorable Jesse ya zama dan majalisa a jam'iyyar APC mai albarka.
Amma sannan ana ta koke jam'iyyar kuma ta tsina na mutanen.
Wa ya gaya maka? Ai yanzu mutanen Cikun da mutanen Kajuru su har so suke yi su ga jam'iyyar APC ta yi nasara a kowace irin kujera. Sakamakon suna da jajirtaccen ciyamomi guda biyu a karamar hukumar. Suna da jajirtaccen ciyaman Salasi Nuhu Musa, suna da jajirtaccen ciyaman Dauda Madaki. Sannan yanzu Allah ya taimake su suka tsaya tsayin daka suka zaɓo Honorable Fidelis Joseph Bagudu. To lallai ina mai tabbatar maka da cewa shi kenan kakansu ta yanke saka.
Wannan a cewar ka ko a cewar?
Ai na gaya maka su kansu al'ummar suna fitowa su faɗi irin alkhairi da Honorable Joseph Bagudu ya musu. Domin na taɓa jin inda wasu mutane suka fito suke cewa to ga makamancin Ekene ya dawo yanzu. Domin ka sani da raɗaɗin mutuwan Ekene ba zai fita a cikin zuciyar mutanen cikin Kajuru ba. Sai an zaɓo makafinsa. To makwafinsa shine Fidelis Joseph Bagudu.
Me tabbacin cewa an zaɓe shi ba zai canza?
Ba ma zai taɓa canjawa ba.
Da hujja kake da ita?
Hujjoji ma masu ƙarfi da aka zaɓi Ekene, Ekene ya canja. Alherin da To ka ɗauke su halinsu da ɗabi'unsu iri ɗaya.
Ekene daban, Bagudu daban.
Kuma abin da nake so da kai ka ƙara fahimta shine ina kira ga mutanen Cikun, ina kira ga mutanen Kaju da kada ku bari a ruɗe ku, kada ku bari a yaudare ku. Ku zaɓi mutumin da in kuka aike shi zai dawo. Kada ku zaɓi mutumin da in kuka aike shi ba zai dawo ba. Dalili shine kun kalli tsari da yanayin yadda jam'iyyar mu ta APC take yin ayyukan raye ƙasa.
Hamza Aminu Dan Zaria kenan da kira ga al'ummar Cikun da Kajuru su zaɓi Honorable Fidelis Joseph Bagudu da ke takarar kujerar ɗan majalisar tarayya na Cikun da Kajuru a jam'iyyar APC. A gefe guda kuwa, gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana shirin raba manyan motocin taki guda 400 kyauta ga ƙananan manoma 100,000 a faɗin jihar Kaduna, wanda na daga cikin mahimman matakan da gwamnatin ke ɗauka domin ƙarfafa samar da abinci, rage kuɗaɗen aikin gona da kuma tallafawa rayuwar al'ummar karkara. Kwamishinan aikin gona Malam Murtala Dabo ne ya bayyana haka a lokacin taron manema labarai da aka gudanar bayan kammala taron kwamitin haɗin gwiwa na masu ruwa da tsaki a shirye-shiryen ƙaddamar da rabon takin.
Za mu fara da motoci ne tirela 300 wanda za mu raba ma ƙananan manomanmu buhu biyu su 100,000, buhu biyu kyauta wanda za a ba su na ƙananan manoman kenan. Kuma bana ainihin manoma 'yan kasuwa ma za su amfana, tunda bara sun ce su ba a waiwaye su ba. Shi yasa mai girma gwamna ya ce to su ma za a ba su, amma su za a yi musu ragi ne. Za a ba su tallafi, za su biya 30,000 kowane buhu, wanda kowa ya sani buhu a kasuwa yanzu 50,000 da wani abu ne. So kaga an ɗauke musu kashi 40 cikin 100, so su ma za su amfana bana. Kwamitin nan kana gani da malaman addini da fastocinmu da shugabannin al'umma, wato sarakunan gargajiya da ma'aikatan lebo da jami'an tsaro, ƙungiyar manoma maza da mata, dukansu suna nan. Dalili shine don ya kasance an samu adalci wajen zakulo wanda za su amfana ga wannan tallafi. Kuma tun daga Iyayen ƙasa na wurin, fatanmu shine za a bi ko ina a yi adalci. Kuma wannan kwamiti da kuka gani, duka ƙananan hukumomi 23 su ma sun yi kwamiti irin wannan, wanda su ne za su bi su fito mana da ainihin wanda za su amfana ga wannan taki da za a raba. Kuma an fara da trailer 300, amma trailer 400 ne za mu ba da, 100 yanzu ake processing ɗinsu in Allah ya yarda. Kuma kowa ya sani jihar Kaduna mu ne kan gaba a noman masara, mu ne kan gaba a noman citta, mu ne kan gaba a noman tumatir, waken soya ma mu ne na biyu. To shi yasa mai girma gwamna ya yi hoɓɓasa wajen inganta aikin noma, ya kasance wannan taki an yi ne don a taimaka ma ƙananan manoma don su amfana. Kuma kasafin kuɗin na bana, kowa ya sani jihar Kaduna harkar noma ya ɗauki kashi 10%. Yanzu ma mun samu ƙari zai kai kusan kashi 14%. Saboda kowa ya gani, kuna ganin traktocinmu duk suna cikin gonaki a dazuzzuka suna aiki. Kuma tallafi da muke ma manoma ana yin shi ne kowane lokaci. Watanni 2 da suka wuce, mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan ɗaki takwas ya ƙaddamar da aikin wajen sarrafa kayan gona wanda muke so SAPZ, wanda a fatanmu shine in Allah ya yarda waɗannan kamfanoni su ne za su dinga saya dukkan wani kayanmu da aka noma. Kuma a nan kusa da wurin akwai Quality Assurance Center, wajen da za a dinga tantance ainihin standard na kayan gonanmu wanda ake so wanda za a saida a ƙasashen waje. Citta ɗinnan da sauransu, ba ma jihar Kaduna ba da Arewa, hatta makwabtan ƙasashe nan za su zo, za su dinga zuwa nan suna testing don a samu a inganta ainihin sahihancin kayansu wanda zai tafi kasuwar duniya baki ɗaya. Kuma banda wannan tallafi da muka ba da, za mu ba da na taki, akwai insurance wanda ƙananan manoman nan 100,000 duka za su amfana, saboda wani lokaci akan samu ibtila'i ko na ambaliyar ruwa, ko wani lokaci ruwa ya ɗauke na satuttuka, sai ka ga cewa ya shafi abin da aka samu. Don aka ba su insurance cover, kaga ai za su samu biya su asarar da suka yi.
Kwamishinan aikin gona kenan, Honorable Murtala Dabo.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To da wannan ne za mu ja labulen shirin a wannan rana a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.